Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, darasin mu ne yau zan nuna muku wata manhaja wadda tunda nake ban taɓa koyar da manhaja mai tsaro da kulle sirrika irin wannan manhaja ba, saboda a baya na koyar da ku da yawa hanyoyin kulle kayanka, hotuna, bidiyo da dai ko kuma wani application haka. To na koyar a baya, amma wannan manhaja da na koyar zan koyar yau ban taba koyar da mai tsaro kamar ta ba. Wannan manhajar ba komai take ba illa tana amfani duk lokacin da lokacin wayar ka ya canja, ma'ana time din kan wayar ka. Misali yanzu, misali a ce yanzu ƙarfe 3, to ƙarfe 3 da misali colon haka sai 00, misali ya rubuta maka ƙarfe 3 agogon kan wayar ka. To duk lokacin da zaka buɗe wannan application din ko wani abu, sai dai ka rubuta ƙarfe 3 sannan zaka ga manhajar ta buɗe. Duk minti ɗaya wannan manhajar za ta dinka canja maka password. Idan ta canja maka password, password din naka shine zai kasance lokacin kan wayarka. To mutane da dama za su yi mamaki, ya za a ce lokacin kan waya zai iya zama password? To duk minti ɗaya wannan application ɗin ko duk 'yan sakanni zaka ga yana canja maka password ɗin buɗe manhajar ka ko kuma wani hoto da ka rufe ko wani abu dai haka akan wayarka. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
Assalamu alaikum. Kamar yadda na yi muku bayani, na ce muku tunda na fara koyar da application mai tsaro na security a wayar Android, ban taɓa koyar da wanda ya kai wannan tsaro ba. To ya za mu yi mu gane wannan abin? To idan ka fara kallon bidiyon wannan nawa tun daga farko har ƙarshe, kar kai tunanin ka san application ɗin nan. Ko da a ce ka san application ɗin nan, to akwai wani abu ɓoyayye da na zan yi muku a cikinsa wanda na san zai wuya mutane da yawa ba su san wannan abun ba. Kawai abin da nake so da kai, ka kalli bidiyon na har ƙarshe, zan nuna muku wasu abubuwa wanda mutane za su yi mamaki a kansa. To menene wannan abu? Abu na farko da za mu fara, wannan application din na tsaro ne akan waya. Ya za mu fara amfani da shi? Abu na farko da za mu fara yi, sai mu shiga cikin Play Store. Kana shiga cikin Play Store, sai ka zo nan gurin searching ɗin nan, sai mu rubuta Ultra Lock. Kun ga haka? Da mun saka Ultra Lock, sai mu danna akai. To ya za ka gane Ultra Lock din ne? Abu na farko da za ka yi, kun ga gashi nan Ultra Lock sunansa, ga wannan dan hoton da hoton wannan kamar aljanin nan. Mutum 3,000 sun yi review ɗinsa, sannan 7.9 MB shine nauyinsa, sannan related for 3 plus, dan shekara 3 abin da ya sama shi zai iya downloading wannan application din. Sannan kuma wannan application din mutum 500,000 abin da suka yi sama sun yi downloading wannan application din. Kun ga da application da za a ce mutum 500,000 sun yi downloading, kun ga ko application ne mai matuƙar amfani, kuma mutum har 500,000 kun ga ko ya musu amfani ko sun ji daɗin sa. To abu na farko da zaka fara sai ka danna install. Abin da yasa za ku ga ba ma installing kafin mu zo muna koyar da ku, mun fi so komai idan za mu koyar, mu koyar da ku tun daga farkonsa har ƙarshen sa. Ba wai muna yi ba ne wai don ko mu ja lokaci ko wani abu haka, amma muna yi ne don saboda kada wani ya ce ma yayi abu bai yi ba. To idan na yi a gaban ka ka gani, zaka tabbatar da kan cewa wannan abin yana yi. To abu na farko da zaka fara yi, kun ga tun da ya riga ya wannan application din, sai mu zo sai mu danna open akai. Muna danna open akai kamar haka. Kun ga wannan application din zai ce maka ka saka pin ɗinka. Misali yanzu bari ku gani, kun ga pin ɗina 1 2 3 4, kun ga na saka shi ko? To yanzu sai in danna enter haka. Kun ga sai ya ƙara cewa in yi confirming, ma'ana aka ce ka ƙara saka pin ɗin da ka saka. Dole pin ɗin da ka saka na farko shi zaka ƙara saka a na biyu, sun da confirming aka ce. Sai ka danna 1 2 3 4. Kun ga haka na sa shi. Sai ka zo wannan kan wannan mark ɗin, sai ka danna ka kunna. Kun ga kana kunna, me aka ce? Sai aka ce for Android version 5.0, 5.0 Lollipop kenan and above, aka ce Ultra Lock needs to have usage access permission. Aka ce please turn on the usage access permission. Sai ka zo ka yi mai ga wuri da aka rubuta grant a nan gurin, sai ka bashi dama, permission za ka bayar. Kaga kana zuwa haka, sai ka yiwo ƙasa, sai ka nemo sunan wannan application din. Kun gan shi a ƙarshe ma, Ultra Lock. Abin da ya sa ku gan shi U daga kalmomin, kun ga PQRSTU, zai yi yiwuwa kana da wani abu a Z za ka iya ganin sa, ba dole sai dai ka gan shi a ƙarshe ba, za ka iya ganin sa ma a irin nan gurin ko a wani guri dai. Kawai dai ka nemo wannan application din. Kun gan shi a nan gurin off, sai ka zo sai ka danna haka. Kana danna, sai ka zo nan gurin haka, sai ka kunna. Kun ga gashi na kunna shi. Kana kunnawa aka ce allow access, usage access. Sai kana kunna, kun ga ya dawo wannan blue din haka. Sai mu zo sai mu danna nan gurin haka, sai mu dawo baya. Kun ga muna dawowa baya menene so ɗaya, sai mu ƙara dannawa, mu ƙara dawowa baya na biyu kenan. Kun ga muna dawowa, zai dawo da mu cikin application. Sai wannan ga guri nan da aka rubuta Grant. Kun ga aka ce mai "You need to grant permission overlay, sorry, you need to grant system overlay permission for the app to work properly." Idan kana so wannan application din ya yi maka aiki yanda kake so, sai ka zo sai ka danna grant. Kar ku ga wayannan applications in ana kulle applications, akwai wani abu an mamaki da za ku gani da zan nuna muku akan kulle application din, wanda tun da nake koyar da abu mai tsaro ban taba koyar da mai tsaron wannan ba. To wannan kamar yadda aka ce ma "You need to grant system overlay permission for app to work properly." Idan kana so application din yayi aiki yanda kake so, sai ka danna grant, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, kun gani, draw over other apps, sai ka danna a nan gurin, sai ka kunna shi. Kana kunnawa, kun ga guri nan yayi blue, ya kunnu. Sai ka dawo baya. To ku sani kan cewa kada mutum ya dinka wuce wani abu da na yi a cikin abubuwan da na yi. Kar ka sake ka wuce wani abu, ka bi shi daki daki. To idan ka yi wannan abun, yanzu wannan kulle applications ne wannan abin zai maka. To amma bari ku ga wani abu special, ma'ana wani abu wanda zai ba ku mamaki akai. Sai ka zo nan gurin, ga guri digon nan guda uku, sai ka danna. Kana dannawa haka zai nuna maka settings, sai ka danna akan settings ɗin nan gurin haka. Ko bi daki daki yanda nake yi duka wannan abun. Kun ga kana dannawa a nan gurin, ga guri da aka rubuta wannan lock type. Kun ga lock type pin ne. To amma me, bari ku ga wani boyayyen sirri a cikin abin. Sai ka danna akan nan lock type ɗin nan. Kana danna akan lock type, kowa ya san da kan cewa pattern ne da wannan su ne abubuwan buɗe waya. To amma me, sai ka zo nan gurin, ga guri da aka rubuta hours and minutes pin, ma'ana minti, duk minti ɗaya wannan application din zai canja maka password. To ya za ka yi ka san password din da ya canja maka duk minti ɗaya? Kuma wannan password din ba kai za ka sa ba, amma duk minti ɗaya shi zai canja maka. To bari ku ga wani abun mamaki a ciki da zan nuna muku. Sai ka danna akan hours and minutes pin ɗin nan, sai ka danna akai. Kun ga kana dannawa akai, idan kuka kula yanzu na riga na saka sauran abubuwan duk zaka iya zuwa ka je ka gani, ka karanta wasu sirrika sirrika. To amma menene abu mai mahimmanci da zan nuna muku? Kamar yadda nace ban taba koyar da abu mai tsaron wannan ba, shine wannan gurin da na saka hours and pin ɗin nan, hours and minutes pin ɗin nan. Kun gani haka na riga na canja. Sai ka dawo baya nan gurin, sai ka danna. To kana dawa baya, yanzu wannan talla ne, bari ya rufe sai ku gani me zan yi. Ku dan yi haƙuri, saboda kun san lamarin wasu applications ɗin da ba na kuɗi ba ne, to dole sai haƙuri, haka za a ɗan dinka haƙuri da su. Yanzu kun gani haka, sai in kulle talla. Kun ga na kulle wannan talla. To yanzu bari in nuna muku wani abin mamaki. Kun ga wannan abin kulle application yake. To amma bari ku ga wani abin mamaki da ba ku taɓa ganin irinsa ba. Bari ku gani, bari in nemo abin da kowa ya fi amfani da shi. Bari in nemo kamar WhatsApp. Bari in nemo WhatsApp ku gani wani abin mamaki da zai ba ku. Dan yi haƙuri. Sorry, ban ga WhatsApp ba. To yanzu kun ga kamar ga WhatsApp Business ina, sai na danna akai. Kun ga na kulle WhatsApp ɗina ko? Yanzu nan ga wannan WhatsApp ɗin shi ma bari in kulle shi, ko da ke tunda dai na kulle WhatsApp Business. Yanzu bari mu nemo wani application. Yanzu ga Xender. Kun ga Xender na kulle ta. To amma bari ku ga wani abun mamaki da wannan application ɗin zai muku. Yanzu misali sai na yi minimizing. Kun ga na yi minimizing, sai yanzu in ce zan buɗe WhatsApp ɗina. Kun san ada na sa pin 1234. Bari ku gani. Kun gani yanzu kamar haka, gashi na saka pin, zan buɗe. Kun ga na buɗe. To amma me, kun san 1234 na saka. Bari ku ga wani abu mamaki. 1 2 3 4. Kun ga ya ce wrong pin, pin ɗina ba daidai ba ne. To kai tunda kun tuna na ce muku duk minti zai dinka canjawa da awanni. To kun san menene password ɗin wannan abun? Password ɗinka shine wannan lokacin agogon kan wayar nan taka, shine zai zama na password. Ba za ka sa 06 yanzu kamar wannan, sorry, za ka sa 0628, shine zai zama na password ɗinka. Yanzu bari mu jira mintunan ya shiga, kada mu zo muna canjawa ya ce mana ba daidai ba. In dai mintin agogonka ya canja ko awar agogonka ta canja, to shine password ɗin nan gurin. Duk lokacin da kake so zaka canja password. Yanzu bari mu bari ya shiga 29 ku gani. Wannan shine 0628, shi zaka zo ka saka a matsayin pin ɗinka, zai buɗe maka. Yanzu tunda lokacin ya ɗan ja, bana so na zo na sa kuma ya ce min password ɗin ba daidai ba. Amma me, bari mu gani wannan ya gama ya shiga 29 ku gani, za ku gane me nake nufi. Yanzu kun ga 0628, sai kawai bari ya shiga 29, ko kuma bari mu sa 0628 ɗin ku gani. 0628, kun gani ya buɗe mana wannan application ɗin. To duk lokacin da ka tashi, bari in ƙara kullewa ku gani. Duk lokacin da ka tashi zaka shiga wani application ɗin da ka kulle, kawai amfani zaka yi da lokacin kan wayarka. Yanzu bari in danna akan nan gurin. Kun ga haka, yanzu gani nan WhatsApp Business. Bari to kun gani gashi Ya sa mun password. To amma mai duk lokacin da na tashi shiga password din buɗe wannan WhatsApp din, sai dai in saka wannan lokacin da yake kan wayata shine lokacin wannan password din. Kun gani, sai in sa 0632. Ku kula da lokacin agogon wayata. Kun ga yanzu ya buɗe min password ɗina yayi 0632 shine password. Yanzu bari mu koma kan Xender. Ita ma Xender na sa mata wannan password ɗin, bari ku gani. Yanzu misali sai na danna akan Xender. Kun ga ina danna akan Xender, bari ku ga wannan talla ne, bari ya rufe. To kun ga ya rufe mun, kun ga ya rufe mun, ya rufe mun wannan application ɗin, ya rufe min Xender ta. Amma mai duk lokacin da zan buɗe Xender ta, sai dai in saka wannan password ɗin kan nan 0632. Duk lokacin da agogon kan wayar ka ya canja, to shine password ɗinka. Sai ka saka misali 06, kuna gani gashi nan a nan gurin, sai ka sa 32. Kun gani zai buɗe min Xender. To duk lokacin da ka tashi budewa, lokacin kan wayarka, wannan lokacin da yake kan wayarka shine password ɗinka. Kai kanka baka san wani lokaci zaka buɗe wayarka ba. To duk lokacin da ka tashi buɗewa, idan zaka buɗe pin ɗin, sai ya kasance wannan shine lambar wannan agogon kan wayarka, shine lokacin da zai buɗe maka password. To shine pin ɗinka da idan ka tashi sakawa. To wannan shine application da nace ban taɓa koyar da application mai tsaron wannan ba, kuma kowa idan yayi shaida ya san kan cewa wannan application ɗin, tunda na fara amfani da nake koyar da ku wayannan hanyoyi, ban taɓa koyar da application mai sirrin wannan ba.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.